Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar. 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 Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar.
Lulu da Andalu.
Ka zo gaban mai ido, muna biyan buƙatu yayin da zuciya ta ɗarsa su. Muna gani da idanun da ba a gani. Sunan ka Bawa na Dutse. Rayuwarka abar sha'awa ce. Ka mallaki duk wasu abubuwa na jin daɗin rayuwa. Sai dai idanunmu sun gano mana cewa ƙawazucinku na bil adama shi ya kawo ka gabanmu da buƙata. Idanunmu sun gano mana babban burinka shine da zarar matafiyan da ke neman dukiyar Sarki Gushgush sun gano inda take, kai kuma ka ƙwace ta daga hannunsu. Kana da burin mallakar daɗaɗɗiyar dukiyar tarihi wadda Sarki Gushgush ya ɓoye.
Gani a gaban mai ido, na zo domin cikar burina. Ina da ƙarfin kawar da su Dogara cikin sauƙi, amma na rusuna. Ina nema a bani hanyar da zan magance aljanu Lulu da Andalu.
Ka je ka yanka raƙuma bakwai, shanu bakwai, raguna bakwai, akuyoyi bakwai, agwagi bakwai da kaji bakwai, sannan ka dawo gaban mai ido bayan ka gama.
Duba da shawarar da muka yanke muka tattauna a cikin ɗorewar zaman lafiya a cikin garin nan, za mu sallame ku ku tafiyar ku. Wannan shine abin da muka yanke, insha Allah zan sallame ku yanzu yanzu. Waziri, haka za yi. Saboda haka shugaba, za ka ɗau mutanenka yanzu kai tafiyar ka yanzu yanzu ba da ɓata lokaci ba.
Ranka ya daɗe. Ina matsayin wazirin garin nan, a yi shawara a sallan mutanen nan, ba a yi shawara da ni ba, ranka ya daɗe.
Hattara waziri.
Kai za ka bani wani ko da maka umarni? Eh? Na faɗa domin zaman ɗorewar lafiyar nan kuma dole masu kai wakili kai da shugaban su ku tashi ku wani gudu.
Godiya suke.
Dole uwar naki.
Godiya suke.
Waziri, kai baka sa wa'annan mutanen in ma ba mu haka zo ɗorewa da zaman lafiyar garin nan tafi yanzu wani hanyar da kake gani in ma sun to ba za su kai can ba. Kai ka san tun sama da shekara 60 kake garin nan, ka taɓa ganin wani baki ne ya tsallake?
To ranka ya daɗe, kakannin kakanninmu ma fa a nan garin aka haife.
To ka taɓa ganin bayan nan?
A ina?
To in ma sun to ba za su kai labari ba. Ai shi ne dalilin da ba sai an yi binciken ba, saboda yanzu wanda aka ce bincike sakin za yi, amma can ba za su dawo ba.
Hattara waziri.
Kana wani ga mun yanke hukunci kana cewa ya da kuka yanke hukunci, ba na son irin wannan yanzu baki suna na kare mu magana.
Tuba nake ranka ya daɗe. Allah ya huci zuciyarka.
Saboda haka bakin ku ya tsaya tsik cewa lalle lalle abin da aka yanke kenan.
Farida? Me wannan?
Ba komai, ba komai.
Mu gani. Shaye-shaye? A wannan dajin ma sai kin yi shaye-shaye? Wai me ke damun ki ne?
Me yasa zaki yi min haka? Me yasa zaki fasa min abuna?
An fasa ɗin ki duk abin da zaki.
Kin saya mun ne da zaki zo ki fasa mun? Kina ji Ikram, ki fita harkata, ba na son irin wannan abun da kike min. Kina wuce gona da iri fa. Ya zaki ga ina shan abuna ki zo ki ƙwace ki fasa min?
Ni in siya miki? Allah ya kiyaye in siya miki, kuma bana fata na siya miki. Ko yanzu idan na ganki da wani karɓa zan yi in fasa shi.
To sannu uwata, ai dole ki fasa min abu.
Da Allah, da Allah, da Allah ku yi haƙuri, ya isa mana. Ku yi haƙuri mana ku bar wannan maganar.
Ai ka daina bani haƙuri. Kar ma ka ba mu haƙuri. Daga yau ba yau ba kar ta ƙara fasa min abu idan dai ina sha. Babu ruwanta da ni.
Farida, ni kike gaya wa'annan maganganu? Ko da ke ba laifinki ba ne, kin riga da kin sha wannan abun buguwan nan, dole ki faɗi duk abin da kika ga dama.
Ba buguwa na yi ba, mutuwa na yi, kin ji ko? Mutuwa na yi. To daga yau ba yau ba, ko me kika ga ina sha kar ki ƙara yin magana akai. Ke, a tafiyan nan ma ina faɗa miki, babu ruwanki, ko gani kika yi zan mutu, babu ke babu ni, ki fita sabgata. Ina so ku zama shaida. Babu ruwanki da ni. Daga yanzu.
Shikenan, ba komai, kin yi da 'yar halak, insha Allahu daga yau ba ni ba ke.
Alhamdulillahi, hakan ya mun dama haka nake so.
To, me korafin ku? Faɗi korafin ku. Me yake akwai?
Alhaji, korafi muka kawo maka a matsayinka na shugaba mai adalci, kuma mun san cewa za ka mana adalci.
Korafi kuma?
Eh Alhaji.
Wato Alhaji, akwai rumfa da marigayi mahaifinmu kafin ya rasu.
Sarki, Allah ya ji kan Alhaji. Allah ya ji kansa.
Ya ba da ita a gurin Alhaji Liti. Ya karɓi naira 150,000 lokacin da za a ɗaura auren ƙanwar. To shine muke so a dawo mana da rumfar, in ya so sai mu ba da kuɗi.
Kun taki da dubu nawa ne kuka ce aka jingina?
150,000.
Kun taki 150,000 ɗin? To ai ina zuwa. Bari in kira sa. Malam Bosco, Alhajin Allah, ina gajiya? Madalla. Na ce, da Allah ina son ganin ka a ofis yanzu yanzu. Da Allah yara ne ƙannenmu zan ce ko 'ya'yanmu da Sallamu da Nabahani, 'ya'yan marigayi Alhaji Bashir Usman. Yau, eh shi fa Alhaji mai rasuwa, eh shi. Da Allah su ne suka zo akan maganar da kuka ta jinginar abun nan rumfa. To Allah bismillah ka ƙaraso. In sa hands free? To shikenan. Yau suna jin ka.
Ni da farko gaskiya zan nuna rashin jin daɗi akan kiran da kai min. Ka ɓata min lokaci a banza a wofi. Domin wannan magana duk inda maganar shirme ta kai ta kai, saboda wannan rumfar siyanta ne. Mahaifinsu shi ya saida min da rumfar nan, ba jingina na ansa ba.
To ku kuna ji ko?
A'a Alhaji, ba haka aka yi da kai ba. Kar ka manta mun zo gurinka mun same ka mun yi magana da kai. Har ka ɗauki kuɗi naira 350,000 ka ce za ka ba mu. Muka ce a'a, mu ba kuɗi muke buƙata ba, so muke mu dama da kuɗinka da ka ba mahaifinmu naira 150,000 domin mu anshi rumfar.
Yanzu ni ƙarya za ku danganta min? Rashin Taku har ya kai haka, ashe ba ku da hankali ban sani ba.
A'a, ni ba haka na ce ba.
Gaskiya dai ake tuna mutuwa dai da hisabi. Yawwa.
To ku zo ku koya min mana. Ka ga iskan yara? Ni za ku sa a gaba ku zo kuna faɗa maganganu? Wato Alhaji Salisu, wannan laifinka ne da wannan kiran banzan da kamun ka sa yaran banza a gaba suna gaya min maganganu.
Basko, Basko.
Alhaji, ya kamata ka ɗauki mataki akan wannan mutumin. Ya kana magana baka gama ba kawai zai katse ya kashe waya.
Kunga.
Ya tsaya a yi magana mana.
Ku bari, ku bari a ba hankali. Yanzu abin da zan yi, ku dai ku tattara shaidunku. Zan kira shi zai zo nan ofis ɗin za mu zauna. Ku tattara shaidunku. Duk wani abin da ya kamata ku taho da takarda kamar yadda takardar nan ko abin nan ku taho da ita kuma ku taho da shaidunku in aka zo. Ai shi kenan zai zama da dai ga shaidu ga magana. Abin da za a yi na ba ku zuwa gobe tunda abin da ya kamata mu yi shi cikin hanzari. Ko? A yi cikin hanzari gobe Allah ya kai mu ku dawo nan kamar da misalin ƙarfe 10.
Ba da.
Ku dawo insha Allah. Shi ma na san sannan ya zo shagonsa. Na aika zo daga shagon nasa. Dai yawanci yana zuwa yana shigowa kasuwa wajen ƙarfe 9. To ya zama na ku kun zo kafin ƙarfe 10. Eh, da Allah ku yi haƙuri. A gaida mutan gida. Ku gaida gyata mataku. Ku gaida ta da Allah. Madalla.
Juma,
Dogara.
bayan wannan doguwar tafiya da muka yi, ina ganin a nan wurin za ki iya dawo min da Lulu da Andalu na asali?
Ƙwarai da gaske.
A to haka ne, bismillah mana.
Har! Lamba da mai!
Lamba da ma.
Lamba da mai!
Lamba da ma.
Lamba da mai!
Ah! Well, Lulu! Lulu! Welcome back, Lulu. Welcome back. Andalu! Andalu! Welcome back, Andalu. Juma, wannan ai ba Andalu ba ne. Ya.
Dogara, ita ba ta dawo ba, to kwantar da hankalinka, shi ma zan dawo maka da shi.
Eh. Za ki damu da ni ina ganin Juma ba na buƙatar ɓata lokaci a wannan harkar. Wannan andalin andalin ne?
Andalin ne.
Ya san hanya?
Komai zai iya.
Ya san wurin da dukiyar take?
Sosai ma.
Ba na buƙatar ɓata lokaci. Ya kamata kurin ku je. Wannan andalin ma ai yayi. Yayi mu. Yayi mana. Andalin. Andalin. Lulu. Let's go.
Andalin. Lulu.
Anti, na ga ba abin da kika ci.
Abin da zan iya ci.
To, tunda baki ci wannan ba, ga wannan. Ga wannan, anti, ki ɗan ci.
Ba abin da zan iya ci a halin yanzu, Salamatu.
Anti, ya kamata mu yi ta addu'a akan wannan lamarin da yake tunkaruwar mu. Kin ga idan kina addu'a, Allah zai iya warware mana dukkanin matsalar mu. Ubangiji Allah ya bayyana shi.
Salamatu kenan. Na gaya miki babu yadda za a yi in sake, ina ta tunanin yanayin da zan yi in samu farin ciki, amma babu dama, saboda kin ga wannan yaron shi kaɗai ne, ko aure bai yi ba, a ce ba a gan shi ba, ai ke ma kin san ba zan taɓa samun nutsuwa ba.
Haka ne anti, amma kin sa addu'a ita maganin komai ce ko? Idan kika yawaita addu'a, Allah zai tsare shi a duk inda yake. Ki ci gaba da masa addu'a matsayinki na mahaifiyarsa. Allah zai kai masa duk inda yake kuma Allah zai tsare shi ya kare sa. Yanzu ki daure ki ci wani abu ko da mai ɗan ruwa-ruwa ne. Bara in baki. Ga wannan ki ɗan taɓa.
Salamatu, na ce miki ba abin da zan iya kaiwa bakina a halin yanzu.
Anti, Sauban fa yana buƙatar addu'a ki. Da fa wannan lafiyar taki da ita ce zai samu damar da har yana inda yake kina nan ki masa addu'a kuma ta je har inda yake. Amma idan baki da lafiya, anti, ta yaya za ki samu damar yi masa addu'a? Ki yi tawakkali, Allah yana sanar da mu kuma Allah zai bayyana shi insha Allah.
Amma Salamatu, ba ƙaramin tunani kika yi ba, na gode.
Haka ne anti. To ki ɗan ci wani abun mana. Ɗauka. Yawa ko ke fa. Gashi nan kin kyauta ai.
Na gode.
Shi kenan ba matsala.
Wa alaikum salam, sannu da zuwa. Ina yini? Ina gajiya.
Tana ciki, Dr. Balaraba?
Eh, tana ciki.
Wajen nan akwai matsala. Akwai matsala babba kuwa. Ya zama lalle na gaya muku, na kuma fito muku da wani shiri na musamman. Yawwa. Ungwana. Ungwana ɗan doka. Ungwana. Yawwa. Eh, tagwaye ne. Yawwa, ungwana ka. Ke ma ungo. Karɓi mana, kina wani nuku-nuku. Dole mu shirya, akwai magana wajen nan.
Loma, wai me yake faruwa ne? Akwai wata matsala ne? In akwai wata matsala ka gaya mana, me yasa ka ba mu wannan ruwan?
Matsala babba kuwa. Ke kike tambaya ta wannan kalma tunda muka shigo cikin dajin nan, ke ma kin san da matsala. Ko iya wannan tafiyan ma kurin aikin san akwai matsala. A gari muke? Dole ne mu kintsa.
Ai Loma, kar ka damu da tambayar da za ta yi maka. Ita wannan akan soyayya ta taho nan, kuma akan soyayya za ta iya ba da rayuwarta ma, kar ka wani damu da abin da take faɗa.
To ɗan shishigi, faɗi ba a tambaye ka ba.
Kar ka gaya ma abin da bai shafe ka ba fa.
Idan an gaya maka ya za ka yi da ni?
Ne da zan yi da kai.
To sai ka ɗau mataki na gani.
Yaho! Ai in ana faɗa aljanan dajin kallo suke zuwa, yanzu da na kurma ihu sun gudu. Kana ji na? Wallahi ka yi ganganci. Wannan ruwan da ka jefe shi da shi, ruwan ma'ul hayati, ruwan rayuwa ne. Tamkar ka jefar da rayuwarka ne.
Da Allah, da Allah, da ka Loma. Wannan banzan ruwan da ya yadda shi da ka ba mu shine rayuwarsa, wannan ruwan ne rayuwarsa? Kawai ka gaya mana wannan ruwan da ka ba mu na menene?
Abin da yasa na baku wannan ruwa, kai da kake tambaya. Kun ga daga nan inda muka tsaya a wannan tafiyar babu wani sauran sauƙi. Bala'ai ne iri-iri za su rinka tunkarar mu a cikin dajin nan. Shi saka na baku wannan ruwa domin ya zama rigakafi a gare mu na wasu miyagun abubuwa da matsaloli da za mu fuskanta.
Wannan ruwan da ka ba mu shine zai zama kariya gare mu, ko dama mun yi da kai zaka ba mu kariya ne tun tahowar mu? Eh, wa'annan yaran da ka gani babu abin da zan bari ya faru da su, domin uwarsu danƙa su tai a hannuna akan in kula da su. Kuma waccan da kake gani babu abin da ya taho da ni da ita in ba soyayya ba. Don haka ka sani in dai ina numfashi wallahi ba zan bar wani abu ya cutar da su ba.
Yahaya, na fi ka sanin sirrin dajin nan. Abu da nake so ka gane, ka bi ni a hankula ka samu sirrin dajin nan. Kuma wallahi wannan abin da ka aikata na jefar da ruwan nan, za ka yi da na sani a lokacin da ladama ba za ta yi ma amfani ba.
Babu wani da na sani da zan yi a rayuwata akan dai wannan abin da na yi. Burgar banza ce kawai. Da Allah ku zo mu tafi.
To, ba dai ya ce mu tafi ba, kai shegen da ya ga aljani a cikin ku ya ce in taimake shi. Duk wanda ya ga aljani ya ce in taimake shi a cikin ku, wallahi sai na ci ubansa.
Eh to, hakan fa za a yi. In ya so sai mu haɗu da kai a Sumet ɗin, in ya so mu warware matsalolin ko? Kaga a can ma za su fi warware mana matsalolin sosai. Eh. Eh.
Salamu alaikum.
To, yanda za a yi, mun riga mun yi documentary akan kayayyakin gargajiya da kayan tarihi. Saboda haka ba matsala. Eh, in na yi rikodin ɗinsu sai a baku. Eh. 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 Haka ne. To yanzu abin da za a yi ko? Ka gane? Eh. Za mu yi waya da kai ko da zuwa anjima ne, saboda yanzu na yi baƙuwa da Allah. Eh, sai mu yi waya da kai ko? To shi kenan. Yawwa, sai na fito. Mabaruka.
Na'am.
Lafiya na ganki haka kamar kina cikin damuwa?
Kin san tun da wannan abin ya faru na ɓatan Soban na rasa sukuni.
Ƙawata, ki fawwala Allah lamarinki. Domin yana sane da ke. Ba manta ya yi da ke.
Don wannan abin da kike sa a zuciyarki ko ƙara ma damuwar zai ƙara miki ko ya haifar miki da wani ciwon.
To, ni dai ku taya ni da addu'a Soban ɗina ya dawo.
Mabaruka, za mu taya ki da addu'a. Ke ma ki sa malamai a yi addu'a. Ni kuma zan taya ki in sa a yanka, in ya so sai a ba almajirai sadaka abinci.
To, hakan ma yayi, zan yi hakan insha Allahu. Na gode. Dr. Balaraba, tun ɗazu ban ji motsin Ikram ba, ko tana falon sama?
Ikram aikin san aikin jarida yanda yake, tana can tana program. Ta riga ta ma kashe wayarta.
Shi yasa na kira ta sau da dama na ji wayar a kashe.
Maybe yanzu ma ta fito fa. Shiriri tattace bata tsaya ta kunna wayar ba, ta bar ta a kashe.
Ni wallahi daman na so na ganta saboda ina so mu yi wata 'yan magana da ita.
To bari in an jima za ni ofis. In na je na same ta sai in ce ta kira ki kina neman ta.
To duk yadda ake ciki zan saurare ki. Ni zan koma.
Insha Allahu zan sanar maki.
Na gode.
Duk abin da yake ciki akwai ko za ki ji ni insha Allah.
To na gode.
Ki yi haƙuri fa, ki sa zuciya ki sanyi da Allah, kar ki damu.
To babu damuwa. Na gode.
Ki gaida gida.
Gida zai ji.
Yawwa. Sai mun yi waya. To. Allah ya sauke. Abubuwan sai a hankali.
Farida ta mai wushirya ki fara'a mana na gani, hasken zuciya farin ciki na ke. Kiwon zafin wutar ƙauna akwai raɗaɗi, akwai wuya har da baƙar wahala. A gidan ku za a banke ko a hana na Farida, a gidan ku za a banke ko a hana na Farida. Hasken zuciya farin ciki na
Abubuwan raina ɓace yake da su, tattake su, na ɓaɓɓata mutane rai.
Kana ji?
Na'am.
Wai Loma dama kana shiga nishaɗi kamar haka?
Ƙwarai kuwa, ai ni mutum ne ɗan adam.
Eh.
Kamar yadda kowanne mutum yake juyewa ya farin ciki
Ni tsaya.
Eh.
yayin farin ciki, to haka nake yi. Haka kuma idan baƙin ciki ya zo, nakan juye
Ka ga wancan bayan Allah suna tafiya, na soya abu.
Na'am.
in yi baƙin cikin fiye da
Eh.
Amma ka ga wancan tsohon
ma yadda ake tunani.
Na
da alama
A
gane.
baya son.
taƙaice dai kowanne yanayi ina karɓarsa, ko na kyau ko na rashin kyau.
Shi bai girma da soyayya ba.
To abin da nake so ka gaya min, tambaya ta biyu da na yi maka, baka bani amsa ta ba.
Na'am. Eh. To, abin da nake so in gaya miki Farida, abu na farko zan je zan haɗu da Lulu da Antalu, kuma ikonsu zai dawo hannuna, zan sarrafa su.
Mm. Mm. Da kyau mana. Ehe mana nawa,
Wai, wai.
Inda ai sani koma gida zan yi.
eh mana nawa, ai shi yasa nake son ka.
Gaskiya.
To, tambaya amsa ta ta biyu.
Duk na kakkarce.
An saki ta biyu, yanzu ba na baki labarin Maliku Saifu Ibn Zayya zanin ba.
Shi nake ji ba. Kai ba ko wasa nake gaya muku. Seriously nake gaya muku maganar nan. Na rantse.
A Loma, waye haka kuma na ji sunan shi kamar na Larabawan da.
Na'am. Ƙwarai kuwa, Balarabe ne na asali.
Aha.
Eh, Maliku Saifi Ibn Ziya zanin. Eh, ɗan sarki ne, uwarsa sarauniya, kuma kyakkyawa ne. Yaro ne mai kyau. Bana baki labarin sanda ya tafi zuwa wata gona ba da ake kiranta da suna Wadin Hariri, gonar da tafi kowace gona kyau a duniya.
Ye?
Ƙwarai kuwa, wannan gona an ƙawata ta da lu'u-lu'u da zubar da furanye iri daban-daban, da tsuntsaye da ɗawisu.
Shi yasa kullum nake maƙalewa da kai saboda ina ƙaruwa da yawa.
Ina baki labari, a nan ya haɗu da yarinyarsa wacce yake so, budurwarsa, masoyiyarsa, maniyatan nafusu.
Eh. Eh. To fa.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Illa billah. Eh mana.
Wannan yarinya maniyatan nafusu, kyau ne yake kwarara a fuskarta.
Mhm. Kamar ni kenan?
Idan tana tafiya kamar tauraruwa ce ta kubuto ta faɗo daga sama.
To na ce kamar ni kuma ba za ka ce eh ba kamar ni.
Eh, kin kusa kamar ta, eh, kamar da yake, amma dai ta fi ki tsayi. Ke ki ɗan yi gajarta a kanta.
To ka daina so na kenan.
Dole sai a'a zan ƙara miki tsayi da kucin tsafi. Wai wai wai. Suka haɗu suka soye suke soyayya.
Mm.
Eh. A cikin irin waƙoƙin da yake mata a lambu, ini asaya.
Kai, me yake faruwa? Me yake faruwa?
Lafiya? Me ya same ka? Lafiya?
Kai, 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 kai Ramadan, miƙe.
Me ya same shi? Ka ƙara so mana ka bashi loma.
Ina zuwa, ina zuwa tukunna. Kai, miƙe, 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 miƙe Ramadan. Miƙe Ramadan. Miƙe mana. Na ce ka miƙe. Ƙaniyarka. Miƙe na ce. Ka tashi tsaye. Ungwana.
Yaya?
Tuƙi. Ka tashi.
Ba ka jin komai yanzu?
Mashkur. Me kake a nan kai ɗaya? Me yasa ka tsaya a baya?
Ya ba za ka sha ba an baka abu.
Abu ne shi ne na zo ina dubawa.
Kai baka jin tsoro ne? Ka zo mu tafi to, zo mu shiga cikin mutane. Ka daina tsayawa a kai baya kai ɗaya, kai me yasa baka jin tsoro ne?
Wato Washa,
Yes, zaki.
Wannan abun tafiyan nan da muke yi, abun kamar mu kamar ba mu ba.
Eh, eh, eh.
Anya ba mafarki muke ba kuwa?
Haba zaki, kai kana mamaki ne? Ai wannan abin da kake kallo inda mafarki ne ma ai tuni mun farka.
To ai abun ne kamar almara. Amma fa ni ina ga lokaci yayi da za mu farka daga dogon bacci da muke.
To kai wani irin ma mafarki kake tunani? Kai baka ganin cewa Rasta ya mutu fa?
Ah, bari in taɓa ka. Wai Washa, wai kai ya kake ta magana wai kowa sai ya mutu ne? Baka da imani ne? Ah.
Ce maka akai ina da imani ni? Wai gaya maka akai ina da imani?
Kai ware da Allah. Ah.
A'a da Allah zaki, kada ƙara taɓa ni. In ka ƙara taɓa ni sai ka gwammace kiɗa da karatu.
In na taba ka me zai faru Washa?
Ina dai gaya ma in ka taɓa ni kar ka ƙara taɓa ni.
Daga maka wasa yau bari mu warware wannan abu.
To ai gwara a war. Sorry boss. Haba boss, ka ƙyale ni da shi mana. Ina gaya ma akan wannan tafiyar fa babu wanda ba zai iya mutuwa ba. Da boss da Juma duk za su iya mutuwa. Da kowa da kowa da Magus.
Washa! Hey!
Saboda tsoro ya shiga zuciyarka.
Washa!
Saboda tsoro ya shiga zuciyarka.
Cika shi, Ola, cika shi, cika shi. Wani irin shashanci ne wannan? Wannan ai shashanci ne. A lokacin, saurara ka ji da Allah.
Boss yana gaya mu.
A lokacin da ya kamata mu tsaya mu haɗa kanmu domin cikan burinmu, kun tsaya kuna faɗa. Me faɗa zai haifar mana? Kuna gani, mun rasa rasta. Ƙarfinmu ya ragu. Kamata ya a ce mun dawo, mun zama tsintsiya maɗaurin ki guda. Yanzu idan kuna faɗan nan, wani abu ya tunkaro mu fa, ya kuke so mi? Shi kenan biya kashe mu. Wani irin wulaƙanci ne wannan? Alƙawarin da ke tsakanina da ku shine za mu zo mu haɗu mu yi aiki domin cika burina. To wannan ya wuce daga yanzu. Ko ba na son tashin tashina akan wani abu da ya faru. Kun ji ko?
Ke boss.
Kun ji ko? Washa.
Sorry boss.
Zaki. Magus.
Yes boss. Washa.
Ka gane ne Magus, shi Washa ne baya gane.
Eh, ba.
Okay.
Hajiya.
Ha?
Sannu da zuwa.
Walida, lafiya lau, ya aikin?
Mami na yini. Sannu da zuwa. Alhamdulillah Hajiya.
Yawwa. Eh, da Allah in kin shiga ciki da Allah ki turo min Ikram, ina neman ta.
To, to shi ke.
Andalum.
Lulu, ya kamata ku duba mana hanya. Magus, ina ganin ya kamata mu yada zango a nan kafin Lulu da Andala su dawo. Sama da dadduma. Love, da alama kina buƙatar huta ko?
Wallahi.
Juma, babu wata matsala ko?
Babu wata matsala. Za mu iya hutawa a nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ya walida.
Hajiya Ikram na duba ta ban ganta ba. Na kuma tambaya an ce kwata-kwata ma bata shigo gidan ba. Mun kira lambobin wayar ta ma gaba ɗaya a kashe.
Ikram ɗin bata shigo ba?
Bata shigo ba Hajiya. Program ɗinta ma Usaina ce ta yi taking over.
To kya iya tafiya.
Boss, Magus.
Wato yau ɗin nan na jin nishaɗi, so nake kawai ka bani dama in shiga cikin dawajin nan gaba ɗaya na kamo ma wata jaririyar damusa.
Zakanya Magus. Ai ba na tunanin zan yi gangancin sadaukar da kai. Kai baka san kana da matuƙar muhimmanci a wannan tafiyar ba? Mahaukacin ina ne ni?
Atisaye ne kawai zan yi na morning kawai.
Boss.
Basha.
Zan mai rakiya cikin jejin nan. Kuma duk wani naman daji da yake jejin nan za mu kamo shi mu kawo ma domin mu faranta ma.
Da kai washa.
Banda jirajiran 'ya'yan aljanu babu abin da za ku farauto a dajin nan.
To ko to dai kun ji. Kun da ji.
Juma, dama aljanu akwai jarirai yara?
Mitsi mitsi ma kuwa.
Di, ni ka san meye ne? Ni abin da nake so di, so nake kawai ni a samun kiɗa ne rawa.
Ko me kike son love? Kin samu.
Bros, inda kiɗa rawa, in ba babu kiɗa rawa. Inda kiɗa rawa, in ba babu kiɗa.
Juma, Juma bindiga ba ta yi. Juma, ya kamata ki wani abu Juma.
Ai na yi bakin iyawata ba ta jin zafi ne.
Love je ki wuce, wuce gaba love. Kai! Ah.
Ni ce Lulu.
Ni kuma Andalu.
Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu, Luli Dandalu, Luli Dandalu. Luli Dandalu, Luli Dandalu, Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli